الله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدفاتها، وكل مهدفة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله. Barkamu da wannan maraice na Litinin 17 ga watan Zulqa'ada a shekara ta 1447, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 4 ga watan 5 a shekara ta 2026 miladiya. A wannan darasi namu mai albarka na karatun littafin Al-Aqidatu Tahawiyya na Abu Ja'far At-Tahawi Al-Warraq, Allah ya ji kansa da rahama, daga Masjidil Qur'an wanda ke unguwar Bacira a birnin Kano. In ba manta ba, darasinmu na ƙarshe makon da ya shuɗe mun tike da matashiya ta 77. Da haka yau za mu tashi farkon matashiya ta 78, kuma yau ne darasinmu na 27. Imam Tahawi ya ce wal mi'raju haqqun. Yana daga cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a, sun yadda da cewa an yi mi'raji da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kamar yadda suka yadda da cewa an yi Isra'i da shi. Isra'i, kamar yadda za mu ji, shine tafiyar dare wacce aka yi da Annabi sallallahu alaihi wa sallama daga Makka zuwa masallacin Qudus, wanda asali daga Makka zuwa Qudus tafiyar wata ɗaya ce, dawowan ma wata ɗaya ake yi. To kaga kenan Allah ya yi tafiyar wata 2 da Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma cikin dare kafin gari ya waye. Ahlus sunna wal jama'a suna sanya batun Isra'i da Mi'raji cikin maganar aqida, saboda akwai waɗanda cikin aqidarsu su ba su yarda da haka ba, wanda insha Allah a cikin karatu za mu ji. Shi kuma Mi'raji, kamar yadda shi ma za mu ji, shine tafiya daga ƙasa zuwa sama, shine mi'raj, wanda shi ma ƙarin bayani zai zo a cikin karatu. Musun Isra'i da Mi'raji musu ne da ikon Allah, domin Allah subhanahu wata'ala cikin ikonsa yayi wannan aikin. Duk wanda ya ce ba zai yiwu ba a hankalce, to yana musun Allah ba zai iya haka ba. Akwai waɗanda za ka sha mamaki suna tutiyar cewa su sun yarda da Ƙur'ani, amma ba su yarda da Mi'raji ba. Sun yarda da Isra'i, tunda Isra'i wai ambatansa ya zo a Ƙur'ani, subhanallazi asra bi 'abdihi, suka ce amma Mi'raji bai zo a Ƙur'ani ba. To abin da za ka tambaye su shine, shin Allah Maɗaukakin sarki bayi da ikon yayi mi'raji da Annabi? Shin daga sama aje ƙasa ba a zuwa ne daman? Waɗanda suke zuwa ɗin, shin sun kai Annabi matsayi ne? Waɗanda suke zuwa ɗin, shin da ikon kansu suka je su? To Allah ya kai wancan, duk da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba, to Allah yana da ikon ya kai Annabi. Allah ya tabbatar da cewa mala'iku suna tafiya daga ƙasa su je sama. Sa'ala sa'ilun bi azabin waqi' lil kafirin laysa lahu dafi' min Allah dhil ma'arij ta'ruju al mala'ikatu war ruhu ilayhi fi yawmin kana miqdaruhu 50,000 sana. Allah ya ce mala'iku suna hawa daga wannan duniyar taku su je sama wajen Allah fi yawmin, a cikin wuni ɗaya, wanda in ba dan da ikon Allah ba da yajjewarsa, kana miqdaruhu 50,000 sana, tafiyar da suka yi tafiya ce ta tazarar shekara 50,000. Idan Allah bai sa hannu ba a abin, ya barka kai da iko irin naka na dan adam, to sai kai shekara 50,000 daga wannan kasan tamu kafin ka taba bangon sama ta ɗaya. Amma saboda ikon Allah, mala'iku wannan tafiyar ta shekara ta 50,000.
Sai su yi ninkin ba ninkin ta sau 7 cikin wuni ɗaya. Duk da malamai suka ce wuni ma anan ba ana nufin wuni mai awa 24 ba irin namu, a'a, ana nufin cikin lokaci. Domin Larabawa sukan yi itlaqin yawm suna nufin waqt. An gane ko? To sannan mala'iku da suke wannan tafiyar ba ikon su bane, ikon Allah ne. Ko su in Allah ya bar su su yi tafiyar ba za su iya yin ta a wannan kankanin lokacin ba. Domin su da kansu suke cewa wa ma natanazzalu illa bi amri rabbika lahu ma baina aydina wa ma khalfana wa ma baina dhalik wa ma kana rabbuka nasiya. Wa ma natanazzalu, ba ma kara kaina na hawa da sauka daga sama zuwa ƙasa, illa bi amri rabbika, sai da izinin Allah. Saboda mai lahu ma baina aidina, duk abin da ke gaba gare mu nasa ne, wa ma khalfana, duk abin da ke bayan mu ma nasa ne, wa ma baina zalika, duk abin da ke tsakanin hakan ma nasa ne, wa ma kana rabbuka nasiya, ubangijinka baya mantuwa. Yana daga cikin shubuhar da wanda suke musun Isra'i da Mi'raji suke kawowa, ko suke musun Mi'raji, tunda sun ce sun yarda da Isra'i tunda Qur'ani ya faɗa. To amma suna musun Mi'raji saboda shi Qur'ani bai faɗe shi ƙarara ba. To abinda zamu ce musu, in kun yarda Allah ya yi Isra'i da Annabi daga Makka ya kai shi Baitul Maqdis ya dawo da shi cikin dare, wanda ita tafiyar ta wata 2 ce zuwa da dawowa, amma yi da shi cikin dare, me yasa ba ku yarda da wancan ba? Sai su ce saboda Qur'ani bai faɗa ba. Sai mu ce to ai Annabi ya faɗa. Wanda kuka ce Qur'anin ma ya faɗa, su kuma kafirai ba su yarda da shi ba. Su kafirai Isra'in ma ba su yarda da shi ba. Sun ce Muhammad ya zo mana da rainin hankali, wal iyazu billah. Ya za a yi tafiyar da muke yin ta a wata 2 shi ya ce ya yi ta a dare ɗaya? Suka ce ba zai yi ba. To abin da yasa Allah ya faɗi Isra'i bai faɗi Mi'raji ba, kamar yadda malamai suka faɗa, suka ce saboda ai abu ɗaya ne. Shi abu guda ɗaya duk tafiyar a tare aka yi ta. Abu guda ɗaya idan ka faɗi farkonsa ba sai ka faɗi ƙarshensa ba. Mutum dai ƙwaƙwalwarsa tana aiki sai ya gano me ƙarshen. Kuma in kuna cewa kamar yadda suke faɗa, ai a ɗabi'ar ɗan adam ba zai iya yin tafiya daga ƙasa ya je sama ba. Sai su kafa hujja da ayat cikin suratul Isra. Kafirai sun ce ba su yadda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah bane sai ya cika musu wasu sharuɗa. Daga cikin sharuɗan, autar qafis sama, ko ka hau sama. Kuma ko da ka hau saman suka ce walan nu'mina liruqika, ba za mu yadda hawan naka ba hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, sai ka sako mana da littafi daga ka gani da hannunka ka ba mu karanta. Ma'ana idan zaka hau mu caje ka mu tabbatar babu komai tare da kai, muna gani kuma ka hau, kuma in ka tashi sakowa ka taho da littafi mu buɗe kuma mu karanta, to sai mu yadda lalle wannan littafin daga sama ka zo da shi, Allah ne ya baka. To sai Allah ya ce kul, ka ce da su subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga ubangiji na, hal kuntu illa basharar rasula, ni ai ba kowa bane face mutum ne manzon Allah. Suka ce cewa mutum ne manzon Allah wai ya nuna dan adam ba zai iya wannan aikin ba. Kai wannan abu ne mai sauƙi, daman ai dan adam ba zai iya ba sai da iyawar wa Allah. Ga ƙaramin misali, Annabi Sulaiman alaihi salam yana yin tafiya daga garinsu zuwa birnin Qudus akan dadduma, iska takan ɗauke shi, wanda wannan tafiyar da iska take yi da shi da safe ta dawo da shi da yamma tafiyar wata 2 ne. Wali Sulaiman ar-riha guduha shahrun wa rawahuha shahr. Allah ya ce shi ko Sulaiman mun hore masa iska, da safe ta yi tafiyar wata da shi, da yamma ta yi tafiyar wata da shi, a wuni ɗaya ta yi tafiyar wata 2 da shi. Wannan ikon Sulaiman ne ko ikon Allah? Ikon Allah. Ɗaya daga cikin almajiran Annabi Sulaiman, lokacin da Annabi Sulaiman ya ce ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, waye zai zo min da gadan Bilkisu kafin ta iso gabana tana miƙa wuya? A ƙarshe qala allazi indahu ilmun min alkitabi, sai wani masanin littafi yace ana atika bihi qabla an yartadda ilayka darbuka, zan zo maka da wannan gadan kafin girar saman ka ta taba ta ƙasan ka. Kan Annabi Sulaiman ya ce masa to, Falamma ra'ahu mustaqiran, har ya cika aiki. To bayan yayi wannan, ikon dan adam ne? Qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Sai ce wannan aikin Allah ne, ba aikin dan adam ba ne. Ko aljani da yafi dan adam sauri cha yayi ana atika bihi qabla an taquma min maqamika, ni zan iya zuwan maka da gadan amma kan a gama zaman fada. To saurin Allah kuma yafi na aljani. Shi yasa wanda Allah ya yi wa izinin yayi aikin sai ya bashi iko na sama da na aljanu, kai ikon da yafi na iska ma, ko iska ba ta gudu tsakanin taɓa girar sama ta taɓa girar ƙasa na wannan adadin na kilometers, ba za ta iya ba. Amma Allah subhanahu wataala yana iya yin duk abin da ka sani da ma wanda baka sani ba a matsayinka na ɗan adam. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. To da haka malamai suka ce a takaicen takaicewa, duk wanda bai yadda da mi'raji ba, saƙon a dunkule bai yadda da ƙaddara ƙudurar Allah ba ne, ikon Allah. Bai yadda da inna Allah ala kulli shay'in qadir wa kana Allah ala kulli shay'in muqtadira. Allah mai iko ne a bisa dukkan komai. Yana daga cikin koman ɗaukar Annabi sallallahu alaihi wasallama da Allah ya kai shi sama, saman sammai. To sannan Isra'i da Mi'raji yana daga cikin mafi girman al'amura na mu'ujiza da Allah ya bambanta Annabi da su akan sauran annabawa. An gane ko? Ba wani annabi ko manzo da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, babu. Manzo Allah kadai aka taɓa yin wannan da shi. Da haka wannan kadai yake nuna maka falalarsa da darajarsa. Shine Alfazazi ya ce wa anna yudana fil makani alladhi itala. Ta yaya ma za a kusanci manzo Allah a wajen nan da Allah ya ɗaukaka shi? Ma'ana duk wani matsayi da Allah ya ba annabi ko kusa da shi ba a ba. Da ake gane tsakanin manzanni da su, kai har ma da mala'iku, shine maganar Isra'i da Mi'raji. Domin har mala'ika Jibrilu sai da manzo Allah ya kure malejin matsayinsa, sai da suka je wajen da Jibrilu ya ce a nan nake tsayawa, ba na iya wuce nan, nan shine ƙarshen gate ɗina. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Duk mala'iku kuma da ka sani kowa yana da gate ɗinsa. Akwai mala'ikan da a sama ta ɗaya Allah ya ajiye shi, bai isa ya je ta biyu ba. In kwa ya ce zai je ba zai iya zuwa ba ma, kuma zai iya sa Allah ya shafe shi. Wani mala'ikan ma da ya ƙetare gate ɗinsa ƙonewa zai yi, saboda ya wuce inda aka kai shi. Kamar kai ne yanzu ɗan adam, akwai duniyar da da ka je kwananka ya ƙare, kashinka ya bushe, domin asali halittar da aka yi maka ba ta wannan wajen bace, ba za ka iya jura wajen ba, ba za ka iya zuwa wajen ba. To haka Allah ya aje halittarsa kowace da inda ya dakatar da ita, kowace akwai inda Allah ya tsayar da ita. To da haka malaman Ahlus sunna wal jama'a suna kawo batun Isra'i da Mi'raji a baban aqida, saboda da yawan waɗanda suke musun Isra'i da Mi'raji zaka samu sun saba wa Ahlus sunna a aqida, kamar ƴan tatsine, ƴan ƙalaƙato suna cikin masu irin wannan aqidar, ba su yarda da Isra'i da Mi'raji ba, kai Mi'raji sun ce saboda Qur'ani bai faɗe shi ba. Mu kuma mun sha gaya musu akwai abubuwa da yawa da Qur'ani bai faɗa ba kuma suna yi. Sannan suna tutiyar da cewa ai su abin da yasa ba su yarda da wasu hadisai ba sun ci mutuncin annabi a faɗarsu. To ku kuma kin yarda da Isra'i da Mi'raji kun rage wa annabi matsayi. Sukan yi ƙarya, titibiri yakan ce shi duk hadisin da ya girmama annabi ya yarda da shi. To abin tambaya, hadisin Mi'raji wulaƙanta annabi yasa baka yarda da shi ba? Gashi kaga ƙarya ne. Bal hadisin Mi'raji yana daga cikin hadisai da suke fito da daraja da martaba ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a fili, tare da fifita shi akan dukkan sauran ƴan adam da kuma annabawa, kai har ma da mala'iku, kamar yadda sauran hadisan ma hakan ne. To da haka dai Imam Tahawi ya ce wal mi'raju haqqun, shi mi'raji gaskiya ne a aqidar Ahlus sunna wal jama'a, mun yadda da haka. Saboda me? Saboda annabi ya faɗa, mu ko an annabi ya faɗa mun yadda. Hadisai sun inganta har sun kai mutawatirai. Da haka ko Qur'ani bai faɗa ba, tunda hadisai ingantattu sun faɗa mun yadda, domin a wajenmu Ma sabata bil hadisi kama sabata bil qur'ani. Duk abin da hadisi ya tabbatar daidai yake da wanda Qur'ani ma ya tabbatar mu a wajen mu. Wa qad usriya bin nabi sallallahu alaihi wa sallam. Imam at-Tahawi ya ce kuma hakika an yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To sai Sheikh Fauzan ya ce ma'anar Isra, abin da ake nufi da Isra'i, huwa sairu laylan, shine tafiyar dare. Akan ce sara, akan ce asara, an gane ko? Akan kawo shi bil hamza, akan kawo shi bidunil hamzati. Sara yayi tafiyar dare, asra yayi tafiyar dare, ko ya tafi da shi da daddare, sai zama asra muta'addi, sara kuma lazimi. Shine mai Alburda ya ce sara taifu man ahwa fa arraqani wal hubbu ya'taridu lazzati bil alami. Wai sara taifu man ahwa fa arraqani, sara taifu tunanin nan na man ahwa wanda nake so ne, sara ya zo min da daddare, fa arraqani sai hana ni barci. Wal hubbu shi so yakan afko wa jin daɗi da raɗaɗi, ma'ana duk jin daɗi mutum yake idan ya kamu da ciwon so, ciwo ne wanda shi yake jin me yake ji. To da haka dai sai ya ce sara a madadin asra, amma sara yana nufin tafiyar dare, asra ma tafiyar dare, sai dai kamar yadda na faɗa, sara ya tafi da kansa, asra an tafi da shi. To da haka dukkaninsu daga al-isra'u ne, al-isra shine tafiyar dare. Sheikh Fauzan ya ce faqad usriya bin nabi sallallahu alaihi wasallam, haƙiƙa an yi tafiyar dare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama min al-masjidil harami, daga masallaci mai alfarma shine Ka'aba, ila al-masjidil aqsa, zuwa masallaci mafi nisa shine masallacin Qudus, domin shine yafi kowane masallaci nisa cikin masallatai masu alfarma daga Makka. In ka kalli Madina da Makka, su ba su da nisa irin nisan da ke tsakanin Makka da Qudus. Daman masallatai masu daraja a duniya nawa ne? Uku ne. Mai girman su shine wanne? Ka'aba, shi yafi kowanne girma. Ana nufin girman daraja, girman isa, girman matsayi. Na biyunsa shine masallacin Madina wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gina. An gane ko? Na ukun su shine masallacin Qudus. To wannan masallacin Qudus din shine mafi nisan masallaci cikin masallatai masu alfarma tsakaninsa da Makka, domin Madina ta fi shi kusa. To shine Allah yakan kira shi da Al-Masjidul Aqsa, masallaci mafi nisa, ana nufin daga Makka. To shine Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa. To shine Sheikh Fauzan ya ce an yi tafiyar dare da Annabi sallallahu alaihi wasallama daga masallacin haramin Makka zuwa masallacin Aqsa fi lailatin wahida, a dare ɗaya. Sai ce asra bihi Jibrilu, Jibrilu ne wa manzo Allah jagora wajen tafiyar, bi amrin min Allah ta'ala, kuma da umarnin Allah. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce subhanallazi asra, tsarki ya tabbata ga wanda ya tafiyar dare, bi abdihi, da bawansa, lailan, cikin dare. Wannan lailan din zai zamo taukidi ne na asra, domin ita kalmar asra din kanta tana nufin me? Tafiyar dare. To kuma sai aka sake cewa lailan, da daddare. Wannan shine taukidul ma'ana, an gane ko? Daidai da faɗin Allah wala qa'irin yatiru bi janahihi, ba wani tsuntsu da yake tashi da fukafukansa. To daman tsuntsu yana tashi ne ba da fukafukai ba? Da haka kalmar bi janahihi taukidi ne lafazi, an gane ko? To haka nan kuma Larabawa sukan ce katabtu bi yadi, na yi rubutu da hannuna, shi ma dan taukidi lafazi, domin dama rubutu da me ake yi? Da hannu. Kamar faɗin Allah wa kallama Allah Musa takliman, kaga wannan taukidi ne lafazi, ma'ana Allah yana so ya gaya maka lalle maganar fa ta faru. To da haka nan a nan ma ya ce subhanallazi asra bi abdihi, sannan ya ce laylan. Sannan akwai masu cewa Isra'i an yi shi amma a mafarki ne, ba a farke ba. An gane ko? To wannan aya ta ƙaryata wanda suka ce Isra'i a mafarki aka yi da Annabi ba a farke ba, domin ita ta ce bi abdihi, an yi tafiyan ne da bawa, ba da me ba, Ba a mafarki ba, domin inda a mafarki ne ai ba da bawa za a yi ba. Duk abin da kaji an ce an yi da kai, to yana nuna haƙiƙanin da kai ɗin akai. Kalmar bawa, gangar jiki ta shiga, ruhi ma ya shiga, domin ruhi kaɗai ba a ce da shi bawa. Amma akwai wanda suka ce an yi tafiyar Isra'i da Annabi amma da ruhinsa ba da jikinsa ba. Wasu suka ce a mafarki ba a farke ba. To magana mafi inganci shi an yi tafiyar Isra'i da Annabi da jikinsa da kuma ruhinsa, kuma a farke ba a mafarki ba. Shi yasa ma suka ce Allah ya buɗe surar da subhana, domin ita kalmar subhana a wajen Larabci faɗar abin mamaki. To shi ko mafarki ba abin mamaki ba ne, komai yana iya faruwa a mafarki. Inda a mafarki ne Allah ba zai ce subhana dan mamaki ba, domin tasbihi a nan litta'jib, dan mamaki ne. Abin mamaki ya tabbata ga ubangijin da ya tafiyar dare da bawansa da gangar jikinsa da ransa a farke ba a mafarki ba. Sai ce linuriyahu min ayatina, mun yi hakan ne dan mu nuna masa ayoyinmu. Innahu huwa samiul basir, lalle shi Allah shine as-sami'u mai ji, al-basir kuma mai gani. To shine Sheikh Fauzan ya ce wa hadha min mu'jizatihi sallallahu alaihi wasallam. Isra'i da Mi'raji yana daga cikin mu'jizozin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, li'anna hadhihi al-masafata, domin wannan tazara ta tafiya, kanat tuqta'u fi shahrin aw akthara, akan ɗauki wata kafin a isa ko ma sama da wata. Haka nan in dawowa za a yi sai ai wata kafin a dawo ko ma sama da wata. Wa qata'aha an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi lailatin wahida, amma shi kuma manzo Allah yayi tafiyar a cikin dare ɗaya. Wannan yake nuna maka mu'jizar manzon Allah ta fuskar sauri tafi mu'jizar Annabi Sulaiman, domin shi Annabi Sulaiman sai yayi tafiyar safiya, ma'ana tsawon wuni, to sannan yake cimma tazarar wata, kamar daga asuba zuwa tsakiyar rana shine yake tafiyar wata, iska take kai shi. Sannan in ya taso kuma daga tsakiyar rana, kamar ka ce ƙarfe 2 zuwa faduwar rana, nan ma sai ya tafiyar wata. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin ƙasa da haka yayi tafiyar wata 2, shi ma ya je ya dawo. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba iska bace ta ɗauke shi, buraka ce ta ɗauke shi, wata halitta ce da Allah subhanahu wataala yayi ta mai ban mamaki, wanda in Allah madaukin sarki ya kai mu karatu akan abin da ya shafi mi'raji, a Isra'i da mi'raji din, la'alla za mu biyo akan mecece buraka. To da haka dai wannan yana daga cikin mu'jizozin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa amma al-mi'raj, shi ko mi'raji, fa huwa alatu su'udi. Asalin kalmar mi'raj din shine abin da ake hawa sama a kansa, kamar da Hausa kace matattakala ko tsani, an gane ko, na hawa sama shine mi'raj. Wa araja ya'ani sa'ada, abin da ake nufi in an ce araja ya hau, ana nufin sa'ada ya hau. Shine Allah ya ce ta'rujul mala'ikatu war ruh, mala'iku da kuma mala'ika Jibrilu suna hawa ilaihi zuwa ga Allah, ya'ani tas'adu, abin nufi suna hauhawa. Fal uruju ma'anahu as-su'udu, da haka shi uruj din ma'anarsa shine as-su'ud, hawa. Wal mi'raju, shi ko mi'raju din alatu su'udi, abin hawan, allati yus'adu biha, wanda da shi ake hawa. Wa kilahuma thabitun lin nabi sallallahu alaihi wasallam, duka abu guda biyun sun tabbata ga Annabi, Isra'in da kuma mi'rajin. Fal isra'u, da haka shi Isra'i, min al masjidil haram, an yi shi ne daga masallacin harami na Makka, ila al masjidil aqsa, zuwa masallacin Qudus. Wa amma al mi'raj, shi ko mi'raji, fa min al ardi, an yi shi ne daga ƙasa, ila sama'i, zuwa sama, har saman sammai. Wa kullu hadha hasala fi lailatin wahida, kuma duk wannan ya faru ne a cikin dare guda. Usriya bihi ila baitul maqdis, an tafi da Annabi zuwa masallacin Qudus, wa salla fihi bil anbiya'i, yau annabawa sallah. Wanda wannan yana daga cikin hikimar da yasa Allah ya ce a fara kai shi Qudus kafin a wuce da shi sama, dan Allah ya tara masa mala'iku a can, a annabawa a can, ya je ya shugabance su sallah dan ya tabbata shugaba a kansu dukkan su. Irin wannan ne za ku ga idan shugaban ƙasa zai zo waje, duk gwamnati da sai su me, sai su taru su bashi. Wani tsari ne na Allah zai kai Annabi sama, sai da ya tara masa annabawa da manzanni suka tare shi, suka girmama shi, sannan kuma ya wuce ya ci gaba da tafiyarsa sallallahu alaihi wasallam. Hikima ta biyu, wasu malamai suka ce ƙofar sama ta ɗaya Saiti take da masallacin Qudus. Shi yasa idan kana so ka tafi sama direct, ka shiga sama, to ka tafi ta masallacin Qudus direct straight, zaka taɓa ƙofar sama. To wannan shine hikima ta biyu, kamar yadda wasu malamai suka faɗa. To da haka Allah madaukin sarki ya tara wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama annabawa kuma ya musu sallah. To cikin tara masa annabawan akwai ita ma mu'jiza. Annabawan nan da yawan su sun rayu a duniya kuma sun mutu. Amma tare da haka Allah ya tayar da su, ya raya masa su, kuma suka zo suka bi bayan sa, ya jagorance su, ya musu sallah. Wanda na daga cikin abin ban mamaki a tafiyar Isra'i da Mi'raji, a hadisin Abdullahi dan Abbas, Annabi suna tafiya kafin su isa masallacin Qudus, sun je wani waje, sai mala'ika Jibril ya ce da manzon Allah, "Kai sallama a nan." Sai Annabi ya ce, "Assalamu alaikum." Da ya sallama sai bai jan amsa ba, sai suka wuce. To shine sai manzon Allah ya tambayi mala'ika Jibrilu, "Ka ce in yi sallama a wani waje, na yi, kuma ban jan amsa ba." Sai ya ce, "Wajen kabarin Annabi Musa ne, yana wa cikin kabarinsa sallah yake yi, shi yasa bai amsa maka ba." Kuma da aka je Kudus din kuma aka tadda shi a can, kuma aka jagorance shi sallah, kuma da aka tafi sama ma aka same shi a sama ta biyar ko ta shida. Shine Allah ya ce, Walaqad ataina Musa alkitaba fala takun fi miryatin min liqa'i. Mun ba Annabi Musa littafi kafin kai, kuma ya rayu kafin kai a duniya, kuma ya mutu kafin kai, amma fala takun fi miryatin min liqa'ihi, kar kai shakka kuma in ka gan shi. Kamar kai ne yanzu ka bar mutum a gida yana bacci, za ka yi wata tafiya mai nisa, kuma ka je can ka tarar da shi, ai kaga hankalinka zai tashi. To sai da Allah ya fara yi annabi sharar fage, kar abin ya buga maka tunani, kar ya kiɗima ka, kar ya ɗimauta ka. Wannan yana daga cikin ikon Allah. Shi yasa ita tafiyar Isra'i da Mi'raji wata tafiya ce ba irin ta duniya ba. Shi yasa da za a yi ta ma da annabi tun farko, da mala'ika Jibril ya ɗauko shi daga gidansa, sai da ya kwantar da shi, ya tsaga ƙirjinsa, ya fito da zuciyarsa, ya wanke masa ita, ya kimtsa masa ita, sannan ya mayan masa. Domin in an tafi da shi a ɗabi'a irin ta ɗan adam, zai ga abin da zai iya kwance masa tunani, zai ga abin da zai iya kwance masa hankali, ya kiɗima shi. To amma sai da Allah ya masa wani shiri da kintsi na musamman, sannan sai aka tafi da shi. To duk abin da ya gani bai tsorata ba, duk abin da ya gani bai ruɗe ba. Shine Allah yake masa kirari, ma kazabal fuadu ma ra'a, ma zagal basar wa ma daga. Allah madaukin sarki ce duk abin da zuciyarsa ta gani ba abin da ya musu, komai ya yadda. Saboda me? Saboda Allah ya kimtsa shi da irin wannan. Akwai wani abu da Larabawa suke faɗa a karin maganar su, idan kai ƙarya sai Larabawa su ce hadisu khurafa. Wannan ai labarin khurafa ne. Shi khurafa wani mutum ne a zamanin Larabawa can kafin annabta, sai aljanu suka taɓa ɗauke shi wani waje, ya je irin dajin nan, sarƙaƙiyar daji, inda waje ne shu'umin waje, akwai aljanu a wajen. Kawai sai ya je, yana shiga ko sai aka neme shi aka rasa, aljanu suka ɗauke shi. To sai da yayi kwana da kwanaki ba a gan shi ba, sannan suka dawo da shi. To malamai suka ce abin da aljanu suka yi masa, sai suka kai shi duniyarsu, suka rinka nuna masa abin da ƴan adam ba za su iya karɓarsa ba, ba za su iya yarda da shi ba. Misali, a kai ka wajen da zaka ga tururuwa ta haifi doki, zai kwance maka tururuwa ta haifi doki. A duniyar aljanu akwai abubuwa na ban mamaki, saboda duniyar su ba irin tamu bace. To da suka gama buɗe masa ido, yayi gane-gane irin na aljanu, sai suka dawo da shi duniyar mutane. To kurafa sai ya shato magana ya faɗa, maganar da 'yan adam ba za su karɓe ta ba. Ta wani Alhaji an ce ya je Saudiya, da ya dawo irin exaggerator ne mai kambaba abu, sai ce ai da na je Saudiya na ga kaza, kaza ta kai haka. Aka ce haba Alhaji, a rage da ya ce haka. Aka ce rage da ya ce to haka, rage da to haka. A ƙarshe dai da ya ce kai da Allah, ko a nan ma kaza ba ta kai haka ba. To da haka shi khurafa aljanu sun buɗe masa ido. To da ya dawo sai yake maganganun da ƴan adam hankalinsu ba zai kama ba. To shikenan, daga nan kawai sai Larabawa suka maida maganarsa ta zamo habaici. Idan kai ƙarya sai a ce ai wannan hadisu khurafa ne, labari ne irin na khurafa. Kamar Bahaushe ne ya ce maka wannan ai labarin gizo da ƙoƙi ne, yana nufin me? Ƙarya ne. To amma khurafa ba ƙarya yayi ba, suka ce abin da ya faru da shi ne aljanu ne suka kai shi wata duniya.
To sa'ad da aka yi ma bai haukace ba, domin aljanu suka kai ka duniyar su zaka iya haukacewa. Zaka je ka tarar da mutane suna rayuwa amma duk ba mai kai a cikin su, kawai da gangar jiki suke rayuwa. Ya za mutum ya rayu ba kai? A duniyar aljanu haka za ta iya yiwa, amma a duniyar mutane ne baya yiwa. Ko kaga mutane suna tafiya amma da ka ba da kafa ba, duk kafafuwan ne a sama, kan ne a ƙasa. To kaga wannan ma a duniyar mutane ba zai yiwu ba, amma a duniyar aljanu wannan zai yiwu. To idan ka zo kana faɗar wannan a duniyar mutane, sai a ce maka maƙaryaci. To ire-iren wannan ne haka a duniyar alamul ghaibi, duniyar mala'iku, duniyar sama. To dan haka da Allah zai kai annabi irin waɗannan wajen, sai da ya shirya shi, ya kintsa shi, yasa aka fito da zuciyarsa aka wanke ta, dan ya samu ƙarfin hali da ƙarfin zuciya na ganin abubuwan ban mamaki ba tare da yayi shakka ko yayi musu ba. Shine Allah ya ce mun yi tafiyar daman da shine linuriyahu min ayatina, dan mu nuna masa wani ɓangare na isan mu. Innahu huwa samiul basir, Allah kuma mai ji ne mai gani. To da haka dai shi mi'raji shine tafiya daga sama zuwa ƙasa, daga ƙasa zuwa sama. Wa kullu hadha hasala fi lailatin, kuma duk wannan ya faru ne a cikin dare guda. Usriya bihi ila Baitul Maqdis, an fara zuwa da annabi Baitul Maqdis, wa salla fihi bil anbiya, wa annabawa salla a can. Thumma urija bihi ila sama, sannan aka tafi da shi zuwa sama. Wa jawaza sab'a dibaq, ya wuce saman sammai bakwai, duk sai da ya ƙetare sammai gaba ɗaya. To abin da zai baka mamaki, yana daga cikin hujjar Ahlus sunna cewa Allah yana sama, maganar Isra'i da Mi'raji. Domin idan ka ce an yi Mi'raji da annabi, an kai shi ina? Sama, wajen wa? Allah. To Allah yana ina kenan? Amma zaka sha mamaki, yan bid'a za su ce maka Allah baya sama, kuma su zo suna yin bikin su na bid'a na Isra'i da Mi'raji. In an ce musu ku fassara mana me Mi'raji, sai su ce lokacin da aka kai annabi sama wajen Allah. A to kuma kun ce baya sama. Da aka cewa an kai annabi sama wajen Allah hujja ce daga cikin hujjojin da Ahlus sunna suke dogaro da su akan cewa Allah yana ina? Yana sama. Wa arahu Allahu min ayatihi ma arahu, Allah ya nuna masa abin da ya nuna masa na daga ayoyinsa, min ayatihi al-kubra, kuma ayoyin ma manya manya. Thumma nazala ila al-ardi, sannan aka sako da shi zuwa ƙasa. Thumma jaa bihi Jibrilu ila al-makani alladhi usriya bihi minhu fi lailatin wahida, kuma mala'ika Jibril ya dawo da shi daga wajen da ya ɗauke shi ya kai shi saman sammai ɗin, ma'ana ya dawo da shi gidansa. Fal isra'u madhkurun fi suratul Isra, shi Isra'i an ambace shi a Qur'ani a suratul Isra, har sura ce da Isra'i a Qur'ani. Wal mi'raj, shi madhkurun fi suratul Najmi, shi kuma an ambace shi a suratul Najmi, don a suratul Najmi an ce ya je Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha mi'rajin kenan. Shi ne Allah sarki ce iz ya menene, thumma dana fata dalla fa kana qaba qausaini aw adna fa auha ila abdihi ma auha ma kazaba al fuadu ma ra'a. Can inda nazalat, wala qad ra'ahu nazalatan ukhra inda Sidratul Muntaha. Allah ya ce ya ga mala'ika Jibrilu a karo na biyu, sai ya ce inda Sidratul Muntaha, a wajen Sidratul Muntaha. To ita Sidratul Muntaha a sama take, ita ce gate na ƙarshe wanda duk daga ba wata halitta da ta taba wuce shi, annabi ne ya taba wuce shi kadai. Kuma duk wani abin da zai sako daga sama can saman sammai, a nan yake tsayawa. Daga nan ne mala'ika Jibril yake karɓo saƙo sai ya yo ƙasa da shi. Shi ma Jibrilin duk abin da zai hau da shi iya nan yake tsayawa, daga nan baya wucewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Sidratul Muntaha wata bishiya ce. Kalmar sidra tana nufin magarya. Bishiyan magarya a Larabci ita ake kira da sidra. To wata bishiya ce a wajen, ganyenta na zinare ne. Da haka a nan Allah madaukin sarki ya halicce ta, ya aje ta dan ta zamo fasila, gate na raba tsakanin can abin da ke saman sammai da kuma sammai. To a nan ne da Allah madaukakin sarki ya sa mala'ika Jibril ya raka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da suka je sai Jibril ya ce to a iya nan nake tsayawa, bana iya wucewa, Allah bai taɓa min izinin in wuce nan ba. Daga nan ya ce in bakka ka ci gaba da tafiya. To a nan ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya roki Allah ya wa Jibril izini ya bayyana a sifarsa ta mala'ika ya gan shi. Dama annabi ya taɓa ganin sa lokacin da ya zo masa da wahayin Ikra, zuwansa farko. Mala'ika Jibril ya bayyana a sifarsa ta mala'ika. Annabi ya ce ya cika duniya fal, duk inda na kalla a duniya jikinsa nake gani, ya cika ta maƙil. Wannan gani na farko kenan. A gani na biyu, Anan da annabi ya ganshi ya tsorata, shine har ya suma, har ya dawo wajen matarsa Khadija yana zammiluni zammiluni. To amma gani na biyu shine a saman sammai bakwai. Sauran ganin duk in Jibrilu zai zo rikida yake, canja kamanni yake, sai ya zo da kaman mutum. To amma wannan ganin sai annabi ya ce Allah kai masa izini ya bayyana a sifarsa ta mala'ika in ganshi. To shine sai mala'ika Jibril ya rikida ya dawo sifarsa ta mala'ika. Manzo Allah ya ce na ganshi yana da fuka-fiki guda 600. Duk fiffike ɗaya ya fi ƙarfin duniyar nan ta mutane. Kenan kaga Jibrilu inda a sifarsa ta mala'ika ce, ba da ƙudurar Allah ba duniya ba za ta iya ɗaukarsa ba, ya fi ƙarfin duniya. Shi yasa ƙasar Sadum, Jordan, mutanen Annabi Lutu da zai halakar da su da fuka-fiki ɗaya ya ɗauke su, kamar kai ne ka ɗauki jan kiyashi da wannan ɗan yatsan naka ƙwaya ɗaya, za ka san ka ɗauka ma? To haka ya ɗauke su da fuka-fiki ɗaya, sai da ya kai su sama ta ɗaya, sai da ya zama mala'ikun sama ta ɗaya suna jin ƙarar kajinsu, kukan kajinsu da dawakansu da awakansu, sannan sai ya juyo da su ya kifo da su da umarnin Allah subhanahu wata'ala. Shine Allah ya ce falamma jaa amruna ja'alna aliyaha safilaha. Lokacin da al'amarinmu na halakar da su yayi, sai muka sa aka daga su, aka mai da saman su ya koma ƙasan su, aka kifo su. Sannan Allah ya ce a biyo su da duwatsun gidan wuta a dandabe su. Tun daga nan aka gama da su. To da haka dai mi'raji ambatansa shi ma ya zo a shagube a cikin suratul najmi, domin a suratul najmi an faɗi wani abu daga cikin abubuwan da suka faru a daren mi'raji, shine ganin da annabi a Sidratul muntaha, a wajen Sidratul muntaha. Duk wani dan kalakato da yace maka babu maganar mi'raji a Qur'ani, sai ka ce inda take, sai ka ce to ai Qur'ani ya ce annabi ya ga mala'ika Jibril a inda Sidratul muntaha take, wanda ita Sidratul muntaha din na sama sama ya take. Wala qad ra'ahu nazalatan ukhra inda sidratil muntaha, kuma anan inda Sidratul muntaha take anan aljanna take. Shine Allah ya ce inda ha jannatul ma'awa, kuma anan ne aljanna take. Da haka wannan aya ta dada tabbatar da cewa aljanna tana ina? Tana sama. To da haka Sheikh Fauzan ya ce wal mi'raju madhkurun fi suratin najmi, shi mi'raji an ambace shi a suratul najmi da Allah ya ce wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa, ya'ani Jibril. Mai tsananin ƙarfi shi ya koya wa annabi Qur'ani. Shi yasa ku lura da kyau, ‘yan ƙalaƙato yana daga cikin surorin da suke musu wahalar fassara, zaka ji tumbele suke ba sa iya fassara su, suratul najmi. Saboda in dai za su fassara suratul najmi daidai sai sun ƙaryata aqidar su ta musun mi'raji. Na ba ku assignment, ku je ku samu malaman ƴan ƙalaƙato uku aƙalla, ku ji kowanne ya fassara wannan najmi, sai kun ji fassarar kowa ta saba da ta ɗan uwansa. Tumbele kawai suke, ba za ta fassara ba. Saboda in dai zaka fassara wan najmi idha hawa daidai ayoyin farkonta, to sai ka yadda da cewa an yi tafiyar mi'raji da annabi an kai shi sama. Su kuma basu yadda da wannan ba. Domin idan an zo wala qad ra'ahu nazalatan ukhra, haqiqa ya ganshi sau karo na biyu. Kaga cewa karo na biyu ya nuna an yi karo na me? Na ɗaya, domin ba a karo na biyu sai an yi me? Sai an yi na ɗaya. To an yi na biyu, sai ku ce to karo na ɗayan ina Qur'ani ya faɗe shi? Eh? Qur'ani bai faɗe shi ba. To kenan ashe akwai abubuwan da Qur'ani bai faɗe su ba kuma akwai su. Shi kansa Qur'anin yayi ishara zuwa gare su. Qur'ani bai faɗi annabi ya ga Jibrilu a karan farko ba, amma ya faɗi karo na nawa? Na biyu. Yace walaqad ra'ahu nazalatan ukhra, ya ganshi karo na biyu. To ga ya mana a ina ya ganshi karo na ɗaya a Qur'ani? Qur'ani bai faɗa ba. Kenan ya nuna maka dan Qur'ani bai faɗa abu ba baya nuna babu shi, musamman in sunna ta faɗe shi. To sannan sai ka ce da shi to karo na biyun Qur'ani ya faɗa a inda aka yi ganin, sai ya ce inda Sidratul muntaha, a wajen Sidratul muntaha. Tambaye shi a ina Sidratul muntaha take. A ku basu su gaya mana inda Sidratul muntaha take. Idan ya ce maka Sidratul muntaha adala take, sai ka ce to inda ha jannatul ma'awa, ita ma adalan take? A'a, Sidratul muntaha a Goron Dutse take, sai ka ce to inda ha jannatul ma'awa, ita ma aljanna a Goron Dutse take?
To da haka Ubangiji subhanahu wataala ya ce inda ha jannatul ma'awa idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma zaga al-basar wa ma daga, har izuwa ƙarshe. To da haka dai suratul Najmi ta yi magana akan mi'raji. Mala ya ce hadha al-uruju, wannan shine hawan da annabi yayi zuwa sama, thumma dana, sannan ya kusanta, min rabbihi subhanahu wata'ala, ga ubangijinsa mai girma da buwaya. Aw anna Jibrila dana min rasuli, a wata fasara aka ce Jibril ne ya daɗa matsowa kusa da annabi dan ya ɗebe masa kewa, domin manzo Allah da ya je wannan wajen da Jibril ya rabu da shi, daman Jibril ne yake ɗebe masa kewa, suna tafiyar ba fargaba, duk inda aka zo wani abu na bayani Jibril ne yake masa bayani, sai ya ce wa wannan Jibril ya kai shi Sidratul Muntaha ya bashi, to sai manzo Allah ya fara shiga, to sai Jibril ya sa shi. To shine a wata fassara ta malamai, thumma dana, sannan Jibril ya kusanta ga annabi, fatadalla, ya ƙara kusanta, fakana qaba qausaini, har kusancin nasu ya zamo kamar na baka da tsarkiya. Idan aka ce baka, mun san baka dai ko, wanda ake cewa kwari da baka. To ita bakar, wannan itacen da yake lankwashewa jikinsa, ba ana sa wani tantani ba na dorina, to wannan shi kuma a Hausa shi ake kira tsarkiya. To shine annabi yayi kusanci na baka da tsarkiya da Jibrilu, ma'ana kamar baka da kuma wannan tantanin. To a wata fassara kuma a'a, annabi sallallahu alaihi wasallama ne ya ci gaba da tafiya har sai da ya je kusa da ubangijinsa mai girma da buwaya, kusanci irin na baka da tsarkiya. To idan kayi wannan fassarar, ta daɗa tabbatar da cewa Allah yana ina? Sama. Manzo Allah ya je har yayi kusa da ubangijinsa. Shine annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce na je inda har na ji alƙalamin ƙudurar Allah yana rubutu, hatta sami'tu sarifal aqlam, har sai da na ji kiki kiki na alƙalamin ƙudura yana rubutu. To sannan Allah madaukin sarki ya gaya masa abin da ya so ya gaya masa, fa auha ila abdihi ma auha. Allah ya wa bawansa wahayin abin da ya masa wahayi. Anan an ban mu a tasha, an dunkule kawai aka ce ya gaya masa abin da ya gaya masa, shikenan magana ta kare. Magana ta kare. Wani sirri ne tsakanin Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallam. To amma Allah ya ce ma kadhabal fuadu ma ra'a, duk abin da zuciyar annabi ta gani ba ta yi musu ba. Anan ku lura da kyau, ba ganin ido ake magana ba, ganin me? Zuciya. Shi ganin zuciya shine ilimi, sani. Daman ido yana gani, zuciya ma tana gani. Ido yana makancewa, zuciya ma tana makancewa. In aka ce wani makahon zuci ne, ma'ana jahili ne. Shine Allah ya ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Ba aibi ba ne makantar ido, aibi shine makantar zuciya, shine jahilci. To shine Allah madaukakin sarki ya ce zuciyar annabi bata ƙaryata duk abin da ta gani ba. Da haka manzo Allah ya ga abubuwa na ban mamaki na ƙudurar Ubangiji subhanahu wata'ala, kuma duk abin da ya gani ba abin da ya shakka ko ya tababa ko ya tantama. Shine Allah ya ce afa tumaruna wa ala ma yara, yanzu kuna ja da shi ne akan abin da ya gani ko yake gani. Ma yara ɗin nan wasu malamai suka ce shine abin da yake sani, domin ganin ana nufin gani ne na zuci, tunda a kansa ake magana. Ma kadhabal fuadu ma ra'a afa tumarunahu ala ma yara, kaga ana nufin ru'yatul qalbiyya, an gane ko? Wasu malaman kuma suka ce a'a, gani ne na ido, amma ana nufin mala'ika Jibrilu. Manzo Allah yana ganin sa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba. Afa tumarunahu, shin yanzu ja kuke da shi alama yara, bisa ga abin da yake gani na mala'ika Jibrilu? Tunda wala qadara ahu nazalatan ukhra, ya gan shi karo na biyu, to ya gan shi karo na ɗaya, kuma yana ci gaba da ganin sa. Yanzu kwa yi jayayya da shi akan abin da yake gani, bai kamata ba. Shine Allah ya ce fatadalla fa kana qaba qausaina aw adna fa auha ila abdihi ma auha. Sheikh Fauzan ya ce fal isra'u wal mi'raju haqqun, da haka isra'i da mi'raji aqida Ahlus sunna wal jama'a gaskiya ne. Wa man ankarahuma, duk wanda ya musun su, wastaba'adahuma, yani yana ganin wuyar aukuwarsu, fa huwa kafirun billahi, ya kafircewa Allah.
Duk wanda ya ce ba a yi Isra'i ta wannan duk wanda ya ce bai yadda da mi'raji ba, to ya kafirta. To amma wa man ta'awwalahuma, wanda kuma ya murde fassarar su, shi bai ce bai yadda ba, amma sai ya murɗa fassarar, sai ce na yadda amma ba da gangar jiki aka yi da annabi ba, a mafarki ne. Na yadda amma ba da jiki aka yi da shi ba, da ruhi ne, ransa aka tafi da shi, shi yana ƙasa. Mana ba cinya ba, kafar baya. To shi wannan ba za ka ce da shi kafiri ba, domin ba musu yayi ba, kwalangwaso yayi, murɗa fassarar yayi. To shi kwa dallun, wannan batacce ne. Walam yunkirhuma illa almushrikuna, ba wanda suka fara musun Isra'i da Miraji sai wa? Sai kafiran Makka. Da haka duk wanda a yau yake musun Isra'i da Miraji, tafarkin kafiran Makka yake bi, domin su suka fara yi wa Annabi challenge da ƙaryatawa cewa ba su yadda an yi Isra'i da Miraji da shi ba. Ya za a yi saboda rainin hankali in ji su, tafiyar da suke yi wata ɗaya zuwa wata ɗaya dawowa, Muhammad ya zo ya ce cikin dare an yi da shi an dawo da shi? Abu Jahal ya ce wallahi mu ba mu yadda ba. Ya nemi Sayyidina Abubakar dan ya ji ta bakinsa, ya ce Abubakar, kai ne duk abin da Muhammad ya faɗa sai ka ce ka yadda. Ka ji kuma abin da ya zo da shi jiya da daddare, wai ya ce jiya daga shigarsa dare kafin dare gari ya waye, wai an je da shi Iliya an dawo da shi. Sai Abubakar ya ce haka ya ce, ya ce haka ya ce, ya ce na yadda. Ya ce ba sai na ji daga bakinsa ba, in dai shi ya faɗa ni ba na buƙatar sai na ji daga bakinsa. Daga nan ne aka samo sunan As-Siddiq, mai yawan gaskatawa. As-Siddiqu fil gari was-Siddiqu lam yarima. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama farko wanda suka fara ja da shi akan batun Isra'i da Miraji kafiran Makka ne. Faman yaqulu, duk wanda ya ce usriya bi ruhihi, an yi Isra'i da manzon Allah amma da ransa, duna jasadihi, banda gangar jikinsa, au kana zalika manaman, ko kuma a mafarki aka yi, la ya qazatan, ba a farke ba, fa hadha dalalun, wannan kan bata ne. Li'anna Allah ta'ala qala, domin Allah madaukakin sarki ya ce asra bi abdihi, ya ce yayi Isra'i ne da bawansa, bai ce ba bi ruhi abdihi, da ran bawansa, sai ce bi abdihi, da bawansa. Kaga wannan ya nuna da gangar jiki da rai akai, ba da rai babu gangar jiki ba. To sannan cewa bi abdihi, an yi da bawa, kaga ya nuna ba a mafarki ba ne, domin a mafarki ne kaga an yi tafiya da kai, ba da kai aka yi tafiyar ba, ko ba haka ba? Nuna maka ake kamar an yi tafiya da kai, amma kai kana inda kake a kwance kana bacci. Sau da dama mutum zai ga yana mafarki gashi a ƙasa, amma a nuna masa an tashi da shi a sama. To yanzu wannan an tashi da shi din ne? Yawwa, ana nuna masa kamar an tashi da shi ne, amma yana nan a inda yake a kwance. To wannan duk ya ci karo da faɗin bi abdihi. Shine Imam Sheikh Fauzan ya ce wal abdu, kalmar abdu ismun lirruhi wal badani, suna ne na rai da gangar jiki, ba a kiran ɗaya koma bayan ɗayan da abdu. La yuqalu lirruhi innaha abdun, ba a cewa rai ita kadai ce bawa. Wa kana al-isra'u fi halil yaqadha, kuma isra'i an yi ne da annabi yana farke ba a bacci ba. Walam yakun manaman, ba a bacci ba, li'anna al-manama laysa fihi ibratun, domin shi mafarki a cikin sa babu wani abin ɗaukar izina, domin komai na iya faruwa a mafarki. Kullun nasi yarawna ru'ya, kowane mutum yana iya yin mafarki, wa yarawna ajaiba, kuma yaga abin ban mamaki a cikin mafarkin. Walaysat khasatun bin nabi, da haka wannan bai keɓanta ga annabi ba. Kamar yadda muka sha faɗa muka sha nanatawa, ka'ida ce a wajen malamai, duk abin da kowa yana da shi to baya zama ne mu'ujiza ga annabawa. Yanzu kowa yana da shi, a ce hancin wani annabi mu'jiza ce? Ai kowa yana da hanci. To amma gaya mun wane ne wanda yake warkar da makaho in ya shafe shi? Waye wanda yake warkar da kuturu in ya shafe shi? Waye wanda yake tayar da matacce in ya shafe shi? Waye wanda yake halittar tsuntsun taɓo ya busa masa rai? To wannan ita ce mu'jizar Annabi Isa, kuma a zamanin ba mai yin wannan sai shi. Amma ka taba jin an ce Annabi Isa yana cin wani abinci da ba mai ci, dan haka ya zama mu'jiza gare shi? In dai abu ne wanda kowa yana yi, To bai zama mu'jiza ba. Yanzu idan aka ce an haife shi da uwa ba uba, wa kenan? Annabi Isa. Shin wannan yana cikin mu'jizarsa ko ba ciki? Gaya mun, a duniya wa aka haifa da uwa ba uba? Babu, shi kadai ne. Shi yasa wannan yana daga cikin mu'jizarsa. Shi yasa mahaifiyarsa tace anna yakunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku bagiya. Ta ya zan samu ɗa namiji bai taɓa shafata ba, ma'ana bai taɓa saduwa da ni ba, walam aku bagiya, ni ba karuwa bace. Sai aka ce kazaliki qala rabbuki huwa alayya hayyunun, haka ubangijinki ya ce, kuma shi wannan ba komai ba ne a wajensa. Sai ya ce wali naj'alahu ayatan linnas, dan mu sanya halittarsa bisa ga wannan tsari ta zamo mu'jiza ga sauran mutane, abin da za su yarda cewa lallai shi din na daban ne, shi din annabin Allah ne. To haka nan Isra'i da Miraji wa aka taɓa yi da shi? Babu. Da haka mu'jiza ce ta manzo Allah. Qur'ani wa aka taɓa bawa? Babu. Mu'jiza ce ta manzo Allah. Tsaga wata wa aka taɓa wa? Babu. Da haka mu'jiza ce ta manzo Allah. Duk abin da kowa na iya yi ba a ce da shi ne mu'jiza, ba a ce da shi mu'jiza. Da haka duk wanda bai san mu'jiza ba ya je ya karanta mai malamai suka faɗa game da mu'jiza. Duk abin da yake gama gari baya zama mu'jiza ga annabawa. Amma abin da baya ba mai yi sai wani, to ya zama mu'jizarsa. Ko Allah ya keɓance shi da shi in ba annabi ba ne, to ya zama khususiyarsa ko karamarsa. An gane ko? Wanda ita kuma karama kowa ana iya bawa, mu'jiza ce sai wa? Sai annabi. Ƙaramin misali inda za mu fahimta cikin karin magana shine Bahaushe yake cewa an fitsari banza ne kaza ta yi, saboda ita kaza ba ta me? To rashin fitsari karamar kaza ce. In kun fahimci zancen, rashin fitsari karamar kaza ce a cikin sauran dabbobi irinta. Shi yasa Bahaushe da ya gano sai ya ce in fitsari banza ne to kaza ta yi, ma'ana ita kaza ba ta fitsari. Allah ya keɓance ta da wannan a cikin halittarta. Ina fata an gane. Wannan shine kwatankwacin irin abin da Allah yake keɓantar annabawa da shi su kuma a tsakanin mutane, su yi abin da sauran mutane ba sa iya yi. Wannan sai ya zama mu'jiza a gare su. To shine muke faɗa muke nanatawa, duk wani abu da kowa yake iya yi to wannan ba mu'jiza ba ne ga annabi. Kai musamman ma abin da wani lokaci ba ma sai musulmi ba kaɗai, har wanda ba musulmi ba ma suna da shi. Yanzu ka taɓa jin wani an zo an ce maka kai ai yana da kai, mu'jizarsa akwai kai. To waye bai da kai? Sai dai wani abu kake nufi da kan, amma kai har arna suna da kai. In dai kai dai kai dai na mutum, arna suna da kai, sai dai in wani abu kake nufi da kan. Ina ba ta an gane. To da haka shine Sheikh Fauzan ya ce walam yakun manamun Isra'i da Miraji ba a bacci aka yi shi ba, li annal manama, domin bacci laysa fihi ibra, ba wani abin lura a cikin bacci, ma'ana wani abin ban mamaki a cikin bacci babu. Kullun nasu yarawna ru'ya, duk mutane in sun kwanta suna iya bacci. Wa ya ce maka arna ba sa bacci? Ba sa bacci, suna bacci. Ba sa mafarki, suna mafarki. Ba sa ganin, suna yi. Arna ma suna yi. Shi yasa baccin annabawa ba ne, domin kowa yana yi, sai dai suna da khususiyya a baccinsu. Na daga cikin khususiyar su annabawa irin abin da Bahaushe yake cewa baccin kura suke yi. Ka san ita kura idanta a rufe amma zuciyarta fa a farke take. Kura ta, ku tambayi mafarauta, ita kura saboda wani hatsabibanci da Allah ya mata, ita in za ta yi bacci idanta ba rufe shi take ba, idanta a buɗe yake kuma take bacci. Shine kura ga tsoro ga ban tsoro. Idan kaga idan nata a buɗe sai ka ɗauka me bacci take, a farke take, amma ba a farke take ba, bacci take yi. Amma barin idan a buɗe dan kada a kusanto ta ne, ita ma kanta tsoro take ka a zo wajenta, shi yasa take haka. To amma kuma a hakikanin bacci kuma a zuciyar bacci take. To su kuma annaba aka san haka, su annabawa idan su yana bacci amma zuciyarsu fa ba ta bacci. Duk abin da zaka yi a gaban annabi tare da yana bacci yana iya jin ka. Shine annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku guda biyu sun zo masa yana bacci dan su yi masa wani bayani. Shine ɗayan su ya ce ma balur rajul, me yake damun mutumin ne? Sai ɗaya ce innahu madbub, sihiri aka yi masa. To sai aka tambaya, suna ta tattauna, sai ɗaya mala'ika yake cewa inna Innahu na'im. To ai yana bacci, kana magana ba zai ji ba. Sai ya ce a'a, innal aina na'imatun wal qalbu yaqzanu. Idansa ne yake bacci, amma zuciyarsa a farke take, duk abin da kake faɗa yana ji. Shi yasa su annabawa in suka yi bacci suka tashi suna ci gaba da sallah, ba sa sake alwala, saboda baccin su baya warware musu me? Alwala. Amma dai bacci, annabawa suna bacci, kowa ma yana bacci, sai dai abin da ba a rasa ba na bambanci tsakaninsu da mutane a cikin bacci. To ka taɓa jin an ce baccin annabawa mu'jiza ne? Yawwa, bacci ba mu'jiza ba ne tunda kowa yana yi. Sai dai mafarkin annabawa wahayi ne a gare su, ba mafarkin ne mu'jiza ba. Kasantuwar gaskatan nasu mafarkin shine ne mu'jiza. Domin ni ma ina mafarki, kai ma kana mafarki, kowa ma yana mafarki, to mafarkin ba zai zama mu'jiza ba. Amma mafarki na zai zama ƙarya, naka ƙarya, namu ƙarya, na annabawa kuma fa to shine ya zama mu'jizar. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqi. Mafarkin shine gaskiya. To irin wannan ƙaƙale-ƙaƙalen da kalace-kalacen na ilimi su ne suke bambanta annabawa da sauran mutane ta fuskar mu'jiza. Amma ba kawai mutum ya zo ya shaci ƙarya, ya shirin ɓaci ba, ya saki zance, ya rikice, ya rikitar, shi kansa bai gane ba kuma ba a gane shi ba. An gane ko? Makaho yana jan makafi, to ina zai kai su? Kaga halaka zai kai su. Wannan shine abin da da yawan mutane ba sa iya ganewa, musamman wancananka. Sai ga su ta ɗirkaniya mota a randa. Da haka shine Sheikh Fauzan yake cewa mafarki babu wani abin lura a cikinsa, domin dukkan mutane suna mafarki kuma kowa yana ganin abin ban mamaki. Dan haka mafarki ba khususiyar annabawa bace. Amma abin da annabawa suka gani a mafarki to ya bambanta da abin da sauran mutane suke gani, domin suna su gaskiya suke gani, ba mafarkin ba, a'a, abin da mafarkin ya kunsa. Ina fatan fahimci wannan. Gaba ta 79 ya ce wa urija bi shakhsihi fil yaqazati ila sama. An tafi da gangar jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma a farke kuma har izuwa sama. Da haka wannan cikon bayani ne na waccan gaba da ta wuce, cewa a aqidar Ahlus sunna wal jamaa Isra'i da Miraji gaskiya ne, kuma an yi su ne da gangar jikin annabi da ransa baki ɗaya, ba wai da rai koma bayan gangar jiki ba, kuma an yi shi ne da annabi a farke ba sai ce wannan mai da martani ne na ilimi ga wanda suke cewa urija bi ruhihi, an tafi da ran annabi ne ban da gangar jikinsa. Bal sai ya ce bari wannan zance, urija bi shakhsihi, da gangar jikinsa aka tafi da shi. Wa shakhsu, shi kwa gangar jiki, ismun lirruhi wal jism, suna ne na jiki da kuma rai baki ɗaya. In aka ce shakhsiyya to ana nufin ranka da kuma jikinka. Wallahu yaqulu, domin Allah ya ce asra bi abdihi, yayi isra'i da bawansa. To sannan ya ce thumma ila haifu sha'a, gaba ta 80 kenan. Thumma ila haifu sha'a min al-ula, sannan Allah ya kai shi inda ya so ya kai shi na ɗaukaka. Wa akramahu Allahu bima sha'a, kuma Allah ya girmama shi da abubuwan da ya so ya girmama shi da su. Allah ya kai annabi inda ya so ya kai shi na ɗaukaka, kuma ya girmama shi da abin da ya so ya girmama shi da shi. Wannan dai yana cikin aqidar Ahlus sunna wal jama'a. Da haka Sheikh Fauzan ya ce hadha al mi'raj ila samaa, wannan shine mi'raji zuwa sama. An gane ko? To sannan gaba ta 81 ya ce wa auha ilaihi ma auha, kuma Allah ya masa wahayi na abin da ya so ya masa wahayi. Sai ya ce ma kazabal fuadu ma ra'a, zuciyarsa bata ƙaryata duk abin da ta gani ba na ƙudurar Allah da iradarsa. Sai Sheikh Fauzan ya ce auhallahu ilaihi bidhalikal makan, Allah ya wa annabi wahayi a wancan waje, ma auha, na abin da ya so ya masa wahayi. Wa kallamahu Allah, kuma Allah ya magana da shi. Wa lam yara Allah, amma annabi bai ga Allah ba. Li'anna Allah, domin Allah, la yura fi dunya, ba a ganin sa a duniya, ma'ana a rayuwar duniya, sai in mutum ya mutu ya je lahira sannan zai ga Allah. Amma ko ina kake a duniyan nan ba inda zaka shiga ka ga Allah, dan ba a ganin sa a duniya. Sharadin ganin sa sai ka mutu ka tashi ranar alkiyama kuma ka zama cikin ƴan aljanna sannan zaka gan shi.
To da haka shine ya ce amma walam yara Allah, bai ga Allah ba, li anna Allah la yura fi dunya, domin Allah ba a ganin sa a duniya bisa ga aqidar Ahlus sunna wal jamaa, kamar yadda bayani ya gabata. Domin wancanan ka kar su zo su ce maka ai ana ganin annabi, da haka ana ganin Shehu Tijjani ma. Yanzu wani shashasha makaryaci dan makaryaci da ya fito a satin nan, wanda ya gaji ƙarya abun kunya, tun babanka bai mutu ba gizo kai ka gaje shi, ya ce wai Shehu Tijjani wai har abincin gidansa annabi ne yake faɗan me za a girka, har kayan sawansa wai annabi ne yake ce masa sa riga kala kaza, saboda tsabar rainin hankali. Dan Allah, a cikin wannan magana wulaƙanta annabi ne ko girmama shi? Annabi ne yake faɗar abincin gidan Shehu Tijjani. Haba, saboda tsabar wulakanci. Yanzu ko kai ne a gidanka, idan ayyuka suka yi maka yawa, kana faɗar me za a girka? Ka wuce wannan, ka girmi wannan. Sai dai ko kai wa mata timetable, ko kuma su su rinka kintatar abin da suka ga ya dace su ne maka, saboda ka girmi wannan. Amma ƙaramin mutum shine yake faɗar me za a girka, boyi boyi shi yake wannan. Amma saboda wulakanci da mutanen nan suke wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wai Shehu Tijjani ma wai annabi ne yake faɗan me za a girka a gidansa. Kawai ka fito ka ce mana Shehu Tijjani shi yake aiken annabi ya masa cefa ne, haka kuke so ku ce? Wannan shine lazumin maganar. Kamar kai ne ka ce da yaronka, je ka ce su yau ai mana dan wake. Ai wulakanci ne wannan, wulakanci ne. To Allah yana kunyata waɗannan mutanen cikin ƙanƙanin lokaci, saboda alƙawarin Allah ne. Duk mutumin da zai ɗau addini wasa, sai Allah ya masa tsirara, sai bayi sun gane shi. Ya rage in zaka bi shi akan shirmansa ka bi shi. Liyahlika man halaka an bayyana wa Yahya an bayyana. Mu ba mu ɗauki addini wasa ba, addini gaske ne, bakin rai bakin fama. Allah ya ce wa zaril ladhina ittakhadhu dinahum la'iban wa lahwan wa gharratuhum alhayatud dunya. Alladhina ittakhadhu dinahum lahwan wa la'iban wa gharratuhum alhayatud dunya falyawma nansahum kama nasu liqa yawmihim hadha wa ma kanu biayatina yajhadun. Da haka Allah cikin ƙananan lokaci ba abin da za mu yi masa sai godiya, yadda yake fito da abubuwan da muka daɗe muna faɗa ana gani a bakin waɗannan mutanen. Idan da ne muka karanto a Jawahirul Ma'ani muka faɗa, sai su ce ƙarya muka yi musu. Amma gashi su da bakin su suna faɗa, social media yana tallatawa ana gani. Yanzu shekarar 2023, Allah ya ji kan Malam Idris, ya faɗi magana suka yi masa ca, ba sharrin da ba su yi ba da ƙazafi. Kaga allazi tawalla kibrahu, wanda shi yafi kowa shegantakar manya da kayan yara. Irin kirarin da Bahaushe yake wa Nasara, ya ce asara Nasara asarar duniya, manya da kayan yara. Kuna jin tsoron yaran gari, manyan gari na tsoron ku. To wannan tsoho yau abin da ya jagoranci mutane da shi da ire-irensa a wancan lokaci, suka ce Malam Idris ya yi ridda, a je a ƙona masallacinsa, a yi kaza, maƙiyin annabi ne, ya ce ko annabi. Wani ɗan tsamage ya fito ya ce wai ka ce ko annabi wai kafirci ne. To ya ga tsoho ya ce ko annabi. Wannan maganar ba ita Ahlus Sunna suke ta yaɗawa ba? Ba a bautawa kowa sai Allah. Ko annabi ne, ko mala'ika ne, ko bawa ne daga cikin bayi na gari, bai da haƙƙin a bauta masa. Allah kaɗai ne mai haƙƙin a bauta masa. Idan muka faɗi wannan muka ce ko annabi, sai su ce wai an zagi annabi, an wulaƙanta annabi. Amma tsoho ya fito ya danna ribas lamba 100, wai ya ce ya janye. Ai ka riga ka kus, ai kun riga kun makara. Ba dai ba ku shirya ba kuka fito social media, ai tifka da warwara ba ku fara ta ba. Kuma dole uwan naki wannan magana da Ahlus Sunna suke faɗa gaskiya na nan a mafaɗarta. Duk inda za a je a dawo, wallahi sai kun dawo waɗannan kalmomin da muke faɗa, sai dai in ba addinin gaskiya za ku yi ba. Sai dai in ba addinin za ku yi ba. Amma in dai addinin za ka yi, to wannan shine hanyar addinin. In za a kaɗaita Allah da tauhidi, sai an kore masa tarayya da kowa. Daga kan annabawa ake ɗauko lissafi, mala'iku, kowa da kowa, ba a bautawa kowa sai Allah. Wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an.
Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Idza sa'alta wa idza ista'anta fasta'in billah. Wannan shine tauhidi, wannan shine addinin musulunci, wannan shine tauhidi. Abu ɗaya za ku yi in kuna so ku zauna lafiya, ku fito ku roƙi gafarar Allah da yafiyar Malam Idris. Sharrin da kuka yi masa da ƙazafin da kuka yi masa. Tun ba a je lahira ba Allah ya kama ka tsoho, ya matsi bakinka a social media, a kan mumbari. Ka faɗi kalmar da Idris ya faɗa kai masa ita. Ba don ku haɗa shi faɗa da wawayen cikinku, amma ƙarya kuke, ku kun san abin da ya faɗa gaskiya ne. Wajahadu biha wastaiqanatha anfusuhum zulman wa uluwa. Da haka wallahi ku sani azzalimai ne ku, kuma Allah madaukakin sarki baya ƙyale azzalimai. Abin da muke faɗa na tauhidi shine addinin gaskiya. In ba za ku yi ba, ku je ku yi shirkar ku. Amma wallahi in dai tauhidin za ku yi, dole sai kun dawo kan wannan turbar. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Da haka a cikin kankanin lokaci Allah yana ta nuna yadda da'awar sunna take akan daidai. Ai mata sharri, ai mata kage, dole a dawo kanta. Ai mata sharri, a juya wa malamai magana, dole a dawo kan maganar su. To ita gaskiya haka take, gaskiya tana nan a makwafinta. Kuma shi yasa abin da yake nuna maka gaskiyar Ahlus sunna, zai wahala ka ji Ahlus sunna ya faɗi magana kuma ya dawo ya ce ya janye, saboda mu kafin mu faɗi maganar sai mun san dalilin sannan muke faɗa. Ba shatar faɗa muke ba sannan mu tafi neman dalili. Ka'ida ce malamai suka faɗa: istadil thumma ataqid. Ka samu dalili sannan ka kudirce aqida, amma la ta'taqid thumma istadil. Kar ka fara ɗaukar abu a matsayin aqida ka sannan ka tafi neman dalili, sai hujja ta ba da kai. Da haka Ahlus sunna duk abin da zai gaya maka kafin ya faɗa sai ya ce ga hujja ga dalili. To ita ko hujja da dalili ba a baya in an kama ta. Kuma a ce an dawo an janye, a mu ba mu an dawo mun janye, a'a, ba kuma cewa muka yi mu ma'asumai ba ne, amma dai tafarkin sunna, aqidar Ahlus sunna ba a gaba ai baya. Amma Ahlus sunna zai iya kuskure, ba ma'asumi ba ne, amma aqidar wancananka ita ce kwan gaba kwan baya. In mu ne muka faɗi magana su ce kin annabi ne, su kuma in suka zo suka faɗa sai su ce sun janye, sun ji wuta. Wuya kenan, wuya mai sa tsoho ya janye. To gwanda ma tsoho in zaka jajjanye tun daga duniya ka jajjanye, wallahi tun da sauran lokaci. Amma in ka kuskura ka gangara lahira a haka, zaka je inda ba a janyewa, wallahi ba a janyewa. Hatta idza jaa ahaduhumul maut qala rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fima taraktu. Kalla. Ba a kiyaye wannan lokacin. To da haka shine shak Imam Tahawi ya ce wa auha ilaihi ma auha ma kadhaba al-fuadu ma ra'a. Sheikh Fauzan ya ce auha Allahu ilaihi bidhalika al-makan ma auha. Allah yawa manzon Allah wahayi a wannan waje na abin da ya so ya masa wahayi. Wa kallamahu Allah, kuma Allah ya magana da annabi. Wa lam yara Allah, manzon Allah bai ga Allah ba, li'anna Allah la yura fi dunya, domin Allah ba a ganin sa a nan duniya. Hadha al-mi'raj al-madhkur fi surati an-najmi, wannan shine mi'rajin da aka ambata a cikin ayoyin suratul najmi. To sai mu tsaya a wannan gaba saboda lokaci ya ja, in Allah ya kai mu sai mu tashi gaba ta 82. Fa sallallahu alaihi wa sallama fil akhirati wal ula. Abin da